Inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa fitaccen jarumin fim ɗin nan mai fitowa a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa rasuwa, wanda aka fi sani da Malam Mala ko kuma Kawu Mala. Jarumin ya rasu ne a ranar Litinin ɗinnan 8 ga watan Mayun shekarar 2023 a asibitin Nasarawa da ke Kano. Marigayin Malam Aminu Muhammad Eze, wanda aka fi sani da Malam Mala, ya rasu a sakamakon matsanancin ciwon zuciya da ya addabi rayuwarsa tsawon shekaru 3. Kuma an gudanar da jana'izarsa da safiyar Litinin ɗinnan a gidansa da ke unguwar Haye kan titin Ring Road zuwa 'Yan Kaba. Mun samu zantawa da iyalansa inda suke faɗa mana dalilin rasuwar tasa.
Me za ki ce game da rasuwar mijinki?
Wannan rashi kwanansa ya riga ya ƙare, sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, abin da ya bari kuma Allah ya albarkace sa, Allah ya shirya masa su, Allah Ubangiji ya mana jagoranci, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu haƙurin jure rashi.
Dama tun a baya yana da wannan ciwon ko daga baya ya same shi?
Daga shekara 3 da suka wuce ne game da ita, amma lafiyarsa ƙalau, ba shi da kowace larura.
Kamar 'ya'ya nawa kuka haifa da marigayin?
Guda 11, maza shida, mata biyar.
Menene sunan malamin?
Sunana Anas Aminu Muhammad. Ni ne ɗansa na farko, babban ɗansa.
Yaya kuka ji da kuka ji batun rasuwar mahaifin nan naku?
Mun ji rasuwarsa sosai saboda ciwon nasa yana da shi ne, amma tashin ciwon kwata-kwata kwana 2 daga shekaran jiya zuwa jiya. So muna asibiti, an ba mu gado muna kwance da oxygen ma a jikinsa lokacin, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ya ɗauki kamar tsawon wani lokaci yana fama da wannan rashin lafiya?
Shekararsa 3 yana fama, ciwon zuciya ne, shekararsa 3 yana fama da shi, amma dai bai taɓa kwanciya ba sai wannan karan.
Kamar yaushe takamaimai ciwon nashi ya tashi, kamar kwanansa nawa da tashi?
Kimanin shekaran jiya ƙarfe 9 na dare daga aiki lokacin ciwon nasa ya tashi. To dai dawo wajen ya kwanta dai huta wajen 11, sai muka tafi asibiti, muka jikin da ya ɗan fara tsanani, muka kai shi asibiti, muka dawo zuwa ƙarfe 2 dare. Sun masa allurai a asibitin Nasara.
Kamar yaushe ne ya fara wannan rashin lafiya?
Ya ɗan daɗe dai na ɗan fama da ciwo, amma ba sosai ba, sama-sama ne. Cikin kwana ɗaya ko biyu abin ya tsananta, aka kai shi asibiti, daga nan kuma sai rai ya yi halinsa.
Kamar takamaimai wani ciwon ne yake damunsa?
Yana ɗan fama da ciwon zuciya sai kuma ulcer, amma ulcer ta fi damun shi gaskiya.
Kamar a cikin 'ya'yansa ke ce ta nawa?
Ni ce ta uku. Ina da yanni maza guda biyu, sai ni, sai kuma ƙannena guda tara.
Me za ki iya bayyana mana game da halin mahaifinki, duk da dai mu ma gashi mun ji irin yadda ake ta yaban halayensa?
Gaskiya a dai yanda muka zauna da shi, mutum ne mai barkwanci, mai son mutane, kuma yana son ƙaruwa a cikin mutane, musamman ta ɓangaren ilimi da lafiya da sauransu dai, kuma yana son taimako sosai.
A nan sai dai mu ce Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya bawa iyalansa haƙuri, kuma Allah ya raya zuri'ar da ya bari akan sunna.